A cikin irin wannan gumutsin akwai abubuwan da muka kawo wanda ya saba addini, kuma sabawar mai tsanani. Kuma ce wani abu ba fa irin sabawa na sa rana irin wannan ba, a saba mai tsanani domin akwai tashabbuhi a cikinsa. Shine auren da ake yanzu a daba zifaf, akan je a kama katon wuri ne. In aka kama wannan katon wurin, sai a je a samu mene? A samu wani ƙogaggen ɗan iskan makaɗi mai kai kamar dada. Ina fatan fahimta. Kaga mukhalafa ta farko kenan. Can an ce mata ne su isu, nan kuma an samu ɗan iska ne. Kai da ganin shi ka san ɗan iska ne, shi ma zaka tambaye shi, shi ma ya san shi ɗan iska ne. Shi zai zo da mutanen shi a shimfiɗa ganguna ya riƙe fara waƙa. Wannan mukhalafa ne, bai dace a cikin auren musulmi ba. Arna ne muga suna yin wannan abun. Ɗaya kenan ko? Na biyu, akwai mukhalada tsakanin maza da mata a cikin zifaf ɗin. Za a samu da matan amarya da dangin miji da dangin mata da abokai, duk za a haɗe a wannan wajen. Ina fatan fahimta. A cakuɗe ana rawa. Wannan saurayi zo da budurwar shi a gaban kowa fa, har da daddy da mommy da ya gwalgwal da yafen da duk suna wajen fa. Za a zo ana rawa, ana goga ƙirji, ana wannan abin. Wannan wato ko ba a munasabar biki ba, ko ina ne wannan bai halarsa ba. Yanzu an kawo ƙarin shi ne a musulunci, amma fa ba a musulunci yake ba, an kawo shi ne an aro daga arna. To a shaddu amar, ita amaryar sai a sa ta sa irin rigar da arna ke sawa in za su yi aure. Ita ce wannan zulumba da kuke ta mene, wedding gown ko? Wannan zulumbuwa a sa mata nan kirjinta gaba ɗaya, nonukanta ko sai mata sha magani sun ƙara tasowa, oho, sai a sassa a yanyanka nan wajen. Me bayan shi ma ake cewa sima back ne ko menene? Yawa, shi ma ba a sa wannan nan, sai ta matsa kwankwasanta, komai nata ana gani, kanta babu ɗan kwali. Ka san ɗan kwali bai da aji a ranar. Ba maganar hijabi ake ba. Sai a cire ɗan kwali, sai ta zo wajen nan, a zo a ce kuma wai yanzu lokacin daudi na amarya yayi da ango, sai a tafi har da su baba da mama. Kai, su baba, kun ji kunya wallahi, sai inda kun ji kunya. Wala haula wala quwwata illa billah. A cikin musulmi wallahi babu wannan, ba wannan magana a musulmi. Sai a zo ga baba ga mama a high table suna kallo, sai matar ta zo tana rawa, yana rawa, tana rawa, yana rawa. Kai, ba sai duk kun gani, ba ni kaɗai ke irin gani ba a media, ko ba haka ba? Duk kun gani. To abin ya kai ga bakin ciki, wai a ce matar ta kama harshen mijin nata a titi a cikin wannan taro, tana mamula yana mamular bakinta. A cikin wannan taron ake wannan abu. Wata kuma ta zo ta sa kwankwasanta, ta sa kunkurunta a gaban, tana mummurzawa, ya kama kwasanta, ta juya ta mai goho, tana suna rawa. Duk gashi muna gani a cikin media. Wai munasabatin zifaf kenan, wai ana biki ne nan wajen, wai an waye kenan. Sai first class na mutane waɗanda Allah ya rufa wa asiri da su gode wa Allah suka fin wannan abun. Abun takaici shine har talakawa su ma abin ya sadado gare su, mutum ga tara kuɗi, shi ma zai je kama waje kaza, wai za a bikin shi. Wannan sura bikin gaba ɗaya bai halatta ba, haramun ne ku ringa yin sa. Ko na za ku samu albarka haka? Ina ba limamai au shawara, wallahi duk limamin da ya san irin auren da kai daura shi wallahi. Dan wa cin mutunci ne gare shi limamin din. Ka gama kan salatin annabi 10, ka gama fata da kulhola da falaki nasi, kawai aje kuma a baje a wajen shaidan. Wandan wulakancin ma har limamin ake gayyata. Alga akramaka Allah, Allah sa ba taba gayyata ka ba dai. An taba?
Sai dai kada a ƙara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har da liman za a gaita wai wajen wannan iskancin. Wai sai ga liman kuma yana gefe, wai wannan irin karatu ne shi liman, anya malami ne ko da gaske? Wai sai gan shi ya ji an zauna wajen an kawo mashi, eh?
Baya sani za a gayyato shi da sunan walima.
Eh.
Sai ya tada DJ.
Sai in ce, hey, ina da magana a bani, zan buɗe taro da addu'a. Wallahi ka san a bashi ko? Za ku ji magana. Wallahi yana jawo duk ayoyi da suke magana akan guda hadisan manzo ce kuma wannan auren naku ba zai albarka ba, kai kuma ka ci amana ta da kage, sai dai masu kaca kaca ba bashi wallahi. Ina fata an fahimci wannan abun.
To jama'a, bai halarsa ba. Liman bai sani ba aka je shi, an zalunce shi. Kuma in aka yi liman haka, to abin akwai matsala, zai akwai nau'i na isgilanci da addini. To shi kuma na hukuncin shi daban. Da haka ku kiyaye dan Allah jama'a, wannan haka abin bai halarsa ba. Ina fata an fahimci wannan abin.